Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Ba don harkar fim ba, da yanzu na zama farfesa, in ji Suleiman Bosho. Fitaccen ɗan wasan barkwanci na fina-finan Hausa, Suleiman Yahaya, wanda aka fi sani da Bosho, ya ce tsundumar da ya cikin harkar fim ce ta hana shi zama farfesa. Na samo sunan Bosho ne saboda lokacin da nake makarantar sakandare ina yawaita karatu. Nakan kwashe kwana 40 ban yi cikakken bacci ba saboda yawan karatu. Shiga ta harkar fina-finai ce ta hana ni zama farfesa, in ji Bosho a hira ta musamman da ya da BBC Hausa. Ɗan wasan ya ce sha'awarsa wajen karatu ce ta sanya yake amfani da wasu kalmomi na boko a fina-finansa. Za ka ji ina yawaita cewa a shekarar 1778 da na je Ingila sarauniya ta buƙaci a dafa min shayi, amma na ce tuwo nake so, ko kuma na ce wane ne ubanka a Northern Najeriya, in ji Suleiman Yahaya. Bosho, wanda ya kwashe fiye da shekara 30 yana fitowa a fina-finan Hausa, ya ƙara da cewa ya rungumi ɓangaren barkwanci ne saboda shi dama mutum ne mai yawan sarraha. A cewar Bosho, na soma fim tun lokacin da ake wasan kwaikwayo na dandali, ni mutum ne mai son bunƙasa al'adun Hausa da addinin Musulunci, shi yasa na zaɓi zama ɗan wasan kwaikwayo. Na ɗauki al'adunmu da matuƙar muhimmanci kuma na soma fim tun lokacin da ake yin wasannin kwaikwayo a gidan ɗan Hausa da ke birnin Kano. 'Yan wasa irin su Ɗan Haki da Malam Mamman su ne gwanayena. Ɗan wasan na Hausa ya nuna baƙin cikinsa kan yadda masu shirya fina-finan Kannywood ba sa mayar da hankali wurin bunƙasa al'adar Hausa. Yana mai cewa hakan ne ya zubar mana da mutuncin mu a idanun masu kallo. Ya ƙara da cewa saboda irin mummunan kallon da ake yi wa 'yan fim, ya buɗe kamfanin haɗa fim wanda zai mayar da hankali wurin tallata al'adun Hausa. Bosho ya ce akwai dangantaka mai kyau tsakaninsa da marigayi Rabilu Musa Ibro. Ibro yakan taso tun daga garinsu Ɗan Lasan ya zo nan cikin birnin Kano mu sha hira, shi mutum ne mai ƙoƙarin zumunci. Ni ma nakan je garinsu na sada zumunci, kuma har yanzu ina ci gaba da zuwa mu gaisa da iyaye da iyalansa. Kafin ya rasu mukan baiwa juna shawara kan al'amuran rayuwa. Allah ya ji kansa, a cewar Suleiman Yahaya. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.